Cikin shirin za ku ji Amurka ta fitar da sanarwa ga aminanta kan sake rincaɓewar yaƙi a ƙasar Siriya. Ma'aikatan kamfanin ƙera motoci na Volkswagen sun tsunduma yajin aiki kan rage musu albashi. Fadar shugaban Najeriya ta ce aikin da wato ziyarar aikin da yake a Afirka ta Kudu tana cike da alfanu ga ƙasashen biyu.
Abubuwan ci gaba na ƙasashen guda biyu da suka shafi harkokin diflomasiya, tattalin arziki, zamantakewar mutanen ƙasashen da kuma al'adu da kuma yadda ƙasashen za su haɗa kai.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Har wa yau a Najeriya an fara cire tsammanin gano waɗanda hatsarin jirgin ruwa ya ritsa da su tsakanin jihohin Neja da kuma Kogi.
Ai duk wanda ya kai yau ba same shi ba, ta sun zama gawa, sai da a ce ruwa na wucewa da su, ana zuwa ana samu gawaki a hanya. Mutum tara ne aka samu dai tsinto su.
Ma bari mu fara da labaran duniya. Amurka ta fitar da wata sanarwa ga aminanta kan rincaɓewar yaƙi a Siriya, inda 'yan tawaye da mayaƙan jihadi suka karɓe iko da wasu ɓangarorin birnin Aleppo da ke arewacin ƙasar. Sojin saman Siriya da babbar aminiyar ta Rasha na ci gaba da lugudan wuta ta sama kan 'yan tawayen domin hana su danna wasu yankunan na Aleppo.
Throughout the long years of war after 2011, Bashar al-Assad's rule survived because he was prepared to break
Wakilin BBC ya ce gwamnatin Bashar al-Assad ta ci gaba da ɗorewa ne tun shekarar 2011 saboda a shirye yake, kuma sannan Rasha da Iran da ƙungiyar Hezbollah a Lebanon suna mara masa baya. Shugaba Joe Biden na Amurka ya yi wa ɗansa Hunter afuwa duk da cewa a baya ya ƙi aikata hakan. A farkon shekarar nan daidai aka samu Hunter Biden da laifin mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba da yin ƙarya kan ta'ammali da muggan ƙwayoyi da kuma kaucewa biyan haraji.
He argues that what he calls raw politics infected the process and led to a miscarriage of justice.
Wakilin BBC kenan yake cewa Biden ya ce siyasa ta mamaye dukkan batun shari'ar, hakan ya janyo an yi rashin adalci a shari'ar saboda Hunter ɗan shugaban ƙasa ne. Biden ya ƙara da cewa ya aikata laifin ne a lokacin da yake tsaka da ta'ammali da muggan ƙwayoyi. To shugaba Biden ɗin zai kai ziyara ƙasar Angola, ita ce ziyarar farko da zai kai wata ƙasa a Afirka tun bayan zamansa shugaban Amurka. Ana sa ran zai ƙarin bayani kan bashin da Amurka za ta baiwa Angola na gina layin dogo mai nisan kilomita 1,300. Layin zai tashi ne tun daga tashar ruwan Lobito zuwa Zambia ya kuma dangana ga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ana kallon aikin a matsayin babban ƙalubale ga China, wadda ta mamaye ayyukan haƙar ma'adinai da na ababen more rayuwa da ke yankin. A watan Satumba ma dai China ta rattaba hannu kan yarjejeniyar farfaɗo da tashar jirgin ƙasa da ke Tanzania wadda za ta dangana da Zambia domin bunƙasa sufurin kasuwanci a ɓangaren yammacin Afirka. To labaran na zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Sabon shugaban hukumar jin kai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya gargaɗi kan yankin Darfur na Sudan na cikin matsanancin fari da mummunan tashin hankali. A wata hira da BBC jim kaɗan bayan dawowa daga Sudan, Tom Fletcher ya bayyana halin da 'yan Sudan ke ciki da mafi muni. Watanni kuma 19 kenan da sojojin gwamnatin Sudan da na dakarun RSF ke gwabza faɗa da juna. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce dukkan ɓangarorin biyu sun aikata laifukan yaƙi duba da yadda ake kisan ƙare dangi a yankin Darfur. To amma kuma RSF ta musanta haka. Mr. Fletcher ya ce dole ne ƙasashen duniya su matsa ɓangarorin biyu lamba domin cimma yarjejeniyar zaman lafiya mai ɗorewa. Ma'aikatan kamfanin Volkswagen na ƙasar Jamus sun yi yajin aiki a ɗaukacin masana'antun ƙera motar da ke ƙasar bayan gagarar cimma matsaya tsakanin ƙungiyar ƙwadago da shugabannin kamfanin. Volkswagen na son rage albashin ma'aikata da kashi 10% da kuma yin barazanar rage ma'aikata da rufe wasu daga cikin masana'antunsa a Jamus. Wannan ne dai karan farko da kamfanin ƙera motar ke ɗaukar mataki irin haka, inda ƙungiyoyin ƙwadago suka gabatar da tasu wato shawarar kan yadda shirin rage albashin kuɗin zai kasance. To amma kuma kamfanin ya yi watsi da shi. Wanda ne kuma karan farko da ma'aikatan Volkswagen ɗin ke tafiya yajin aiki tun shekarar 2018. An kuma bayyana shi a matsayin na gargaɗi wanda suka yi shi na 'yan sa'o'i kaɗan. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To bari mu Rahotannin namu daga batun Sudan, inda sabon shugaban hukumar jin kai a Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yankin Darfur na Sudan na fuskantar yanayi na tsananin yunwa da kuma matsalar rashin iya kare jama'ar da ake amfani da su wajen ƙazamin yaƙi. Yana waɗannan bayanai ne da ya jim kaɗan bayan dawowa daga taron gadin mako guda a yankin, wanda shine karo na farko da wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ke kaiwa yankin na Darfur tun barkewar yaƙin Sudan watanni 19 da suka wuce. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce kashe-kashen da ake yi a Darfur masu alaƙa da ƙabilanci sun kasance mafi muni da ake gani a wannan yankin, kuma sun kai matsayin kisan ƙare dangi. 'Yan jarida ƙalilan ke samun damar shiga Darfur, wanda galibi dakaran RSF ke iko da shi tun soma wannan yaƙi. Wajen birnin El Geneina ya zama tamkar kufai, gidaje sun lalace, an yi kace-kace da su da ramukan albarusai. Wannan ya zama yankin da aka fi aikata muggan kisa a tsawon watanni. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun bayyana hare-haren da ake kaiwa ƙabilun da ba Larabawa ba a matsayin ƙoƙarin share wata ƙabila daga doron ƙasa ko kuma a ce kisan ƙare dangi. Mutane da dama na rayuwa a cikin haɗari, inda akwai wurare da kwata-kwata ba sa samun abin kaiwa baki. Tom Fletcher na ganin akwai buƙatar Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi da gaske a wannan yankin. Dakarun RSF da ke yaƙi da sojojin Sudan sun musanta aikata laifukan yaƙi a Darfur. Ziyarar Mr. Fletcher irin ta a karon farko wani ɓangare ne na ƙoƙarin da Majalisar Ɗinkin Duniyar ke yi wajen ganin an samar da cibiyoyi ko hanyoyin kai kayan agaji yankin da kuma baiwa fararen hula kariya.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. Tunan gaba yau ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da takwaransa na Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa za su jagoranci wani taron ƙawancen ƙasashen biyu karo na 11 a birnin Cape Town. Jiya ne dai shugaban ya isa ƙasar bayan kammala ziyarar aiki a Faransa domin halartar taron da fadar shugaban ƙasar ta bayyana a matsayin mai matuƙar muhimmanci. Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban, ya kuma yi wa Imam Saleh ƙarin bayani kan wannan ziyarar.
To, a kasan ƙasar Afirka ta Kudu babbar ƙawar Najeriya ce, akwai daɗaɗɗen tarihi da kuma ƙawance tsakanin ƙasashen. Kuma shekaru 25 yau, wato a shekarar 1999, bayan dawowar mulkin demokuraɗiyya, aka kafa wata hukuma ta haɗin gwiwa ta ci gaban ƙasashen guda biyu da gwamnatoci na su waɗannan ƙasashe ɓangare biyu da kuma 'yan kasuwarsu suke tattaunawa da yin mu'amala don bunƙasa tattalin arziki da kuma harkokin yau da kullum na su waɗannan ƙasashe. To wannan ya sa shi shugaban ƙasar South Africa ɗin, wato Afirka ta Kudu, Cyril Ramaphosa, ya gayyaci mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin su gabatar da wani zama na ita wannan hukuma, wanda dama ana caccanza wuraren taron na wanda aka yi na ƙarshe a shekara ta 2021, an yi shi ne a Najeriya a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To na gaba ɗin, wanda shine sai yanzu aka samu halin yin shi, shine za a yi shi a ƙasar South Africa nan, kuma wanda zai biyo bayansa shi kuma za a dawo a yi a Najeriya, su kuma za su zo. To wannan zama ne domin tattaunawa akan abubuwan ci gaba na ƙasashen guda biyu da suka shafi harkokin diflomasiya, tattalin arziki, zamantakewar mutanen ƙasashen da kuma al'adu, da kuma yadda ƙasashen za su haɗa kai musamman a abubuwan da suka shafi ƙasashen duniya, wato diflomasiyar duniya.
Menene muhimmancin wannan ziyara, musamman ma idan aka kalli halin da ake ciki na cewa kamar Najeriya da Afirka ta Kudu suna gogayya wajen zama ko kuma wajen jagorancin nahiyar Afirka?
Kasan idan ƙasashen nan guda biyu su ne kusan ruhin Afirka, su ne tattalin arzikin Afirka, in ka haɗe su, su ne kusan suke da a mafi rinjayen tattalin arziki, domin tsakanin su ne kusan ake yin rike-rike ko kuma ma kunnen doki akan abubuwan tattalin arziki ko kuma bunƙasar arziki a Afirka. So sannan kuma dukkaninsu ƙasashe ne masu yawan jama'a da kuma wato tarihi da daɗaɗɗe da kuma alaƙa mai ƙarfi da ƙasashen duniya manya, wanda akwai lokuta da dama da ra'ayoyinmu yakan zo ɗaya. Misali, kaga yanzu maganar Falasɗinawa ɗin nan, za a ga cewa ƙasar South Africa da Najeriya sun ɗauki mataki ko kuma sun ɗauki matsaya kusan iri guda akan yadda za a kawo ƙarshen wannan rikici. To wannan ma zai ƙara jaddada yadda wannan alaƙa za ta ci gaba Domin su riƙa bawa sauran ƙasashen Afirka jagoranci da kuma haskaka musu hanyar da ya kamata a bi domin ci gaban Afirka da kuma yadda Afirka za ta yi alaƙa da sauran ƙasashen duniya.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaban Najeriya. To har yanzu muna Najeriya, inda aka fara cire tsammanin ci gaba da aikin ceto mutanen da haɗarin jirgin ruwa ya ritsa da su a ƙarshen makon da ya gabata. Hakan dai na zuwa ne yayin da hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasar, wato NEMA, ke cewa an gano gawakin mutane 54 daga cikin fasinjoji sama da 200 da haɗarin jirgin ya ritsa da su a garin na Esun da ke kan iyakokin jihohin Neja da Kogi, wanda ke yankin arewa ta tsakiyar Najeriya. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Wasu daga cikin mazauna yankin da lamarin ya faru sun shaida min cewar kawo yanzu dai an fara cire tsammani daga sake samun wani daga cikin waɗanda haɗarin ya ritsa da su, sai dai nan gaba a gano su nan da can, kamar dai yadda wani mazaunin garin Esun ya shaida min.
Sunana Abdullahi B. Muhammad Esun. Kwale-kwalen nan ina ga sun je walima ne a garin da ake ce Ebe. Mutum tara ne aka samu dai tsinto su.
So suna nan da ransu kenan?
Eh, suna nan da ransu.
Me suka gaya muku ya faru?
To me tuka jirgin bai san cewa akwai ice a gaban shi ba, irin kututturen ruwa ice ne bai da ganye.
To kawo yanzu ana fidda tsammani kenan ko za a ci gaba da neman su, ko kuma kuna ganin masu aikin ceton sun tafi?
Ai duk wanda ya kai yau ba same shi ba, ta sun zama gawa, sai da a ce ruwa na wucewa da su, ana zuwa ana samu gawaki a hanya.
Shi ma dai wani mazaunin yankin ya ce a baya-bayan nan an gano ƙarin wasu gawarwaki uku, sai dai ya ce kayan da aka shirga wa jirgin na daga cikin dalilan da ya sa aka samu haɗarin jirgin ruwan.
Akwai mutane kusan 200 a cikin wannan jirgi, sannan kuma jirgin ya kwaso abinci buhu 100 cikin disan jirgin.
To ana ci gaba da aikin ceto ko an kammala?
Har zuwa ranar Juma'a da safe, har zuwa ranar Asabar, na san an ci gaba da neman ceto mutane waɗanda suka abun ya faru da su.
A cewar hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya da ke kula da ofishin hukumar a jihar Kogi, Mr. Justin Uche, ya shaida BBC cewar kawo daren jiya Lahadi ba su da cikakkun alkalman na adadin mutane da ke cikin jirgin ruwan saboda babu takardar ɗaukar bayanan waɗanda suka shiga jirgin ruwan. Sai dai ya tabbatar da cewa kawo yanzu dai bayanai da suka samu daga hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Kogi an gano mutum 54. Fiye dai da mutum 100 ne dai ake tunanin da har yanzu ana ci gaba da neman su, yayin da masu aikin ceto suka fara fitar da rai da samun masu rai. Hadarin jirgin ruwan dai ya faru ne a daren ranar Alhamis ɗin makon da ya gabata, yayin da fasinjojin jirgin ke hanyar zuwa garin Kacha domin cin babbar kasuwar yankin. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti 17 a Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. To za mu ko sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi makwabciyar ta Jamhuriyar Nijar, inda wata ƙungiya ta shirya wata babbar muhawara kan batun dokar yaƙi da ta'addanci wadda shugaban wato Abdurrahman Tchiani ya ɗauka, wacce ta tanadi ƙwace takardar izinin zama ɗan ƙasa ga wasu 'yan Nijar. Wato muhawarar za ta haɗa masana ilimin doka, lauyoyi da 'yan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam domin nazari akan wannan doka. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Bayan kiraye-kirayen ƙungiyoyin farar hula da na kare hakkin bil'adama, wannan shine karon farko da wasu masana ke tafka muhawara kan wannan doka wacce ta jima tana haddasa cece-kuce a ƙasar. Dokar dai mai lamba 2024-44 ta ranar 27 ga watan Agusta 2024 na ba da damar buɗe fayil ga wani ko wata da ake zargi da aikata wasu laifuffuka masu nasaba da ta'addanci da wasu manyan laifuffuka da aka kira na cin amanar ƙasa. Da kawo yanzu ta yi dalilin raba mutane 19 da 'yancinsu na zama 'yan ƙasa. Ko menene tasirin wannan doka ga 'yancin ɗan adam? Jori Ibrahim, masanin shari'a kuma ɗalibin digirin digirgir, na daga cikin waɗanda suka gabatar da kasidun wajen wannan taro, ga kuma abin da yake cewa.
Mun yi zance bisa kan wai wannan abu da aka yi shi, wanne irin amfani ne ake sa tsammani a samu gare shi, saboda shi illa shi kowa da kowa ya sani. Wannan sai muka ga da wannan duka laifukan wanda ana iya cewa ƙwace mutum na su Lamuka ne da akwai su cikin kundi na ƙasarmu wanda kuma sun tana da hukunci na ɗarinmu na kaso, wasu har ma na kisa rai da rai. Kenan bai kamata ba a ce an kawo wannan, saboda shi amsa takardar ɗan ƙasa, tsinuwan nan da za a mishi, kowanne ɗan ƙasa yana da zuri'a wanda in aka yi wannan abun su ko da ba su yi ma ƙasa ba laifi yana shafe su.
Maitre Rabi Umaru masanin doka ne kuma lauya ya bayyana cewa a cikin lokaci mai cike da tashin hankali babu mafita mai sauƙi illa a koma teburi a sake duba wannan doka.
Muna cikin wani yanayi wanda mu duka 'yan Nijar mun san shi. Mu abin da muke nema a kiyaye doka kuma a koma a yi zaman lahiya. Ɗan Nijar kowa na ilahi, wa'anda suke nan din yanzu ma suna ilahi, wa'anda suka tafi suna ilahi. Dokokin wanda muke da sun yi tanadi duk irin laifin da kai akwai hukuncin da ake kamata, amma irin wannan hukunci mai tsauri na ce har an hidda ma nationalitan ka, ba ni tsammani yana cikin abubuwan da suke kawo zaman lahiya cikin ƙasar nan.
Mai gabatar da ƙara na gwamnati Procureur de la République Usman Baidu ya halarci wannan muhawara. A cewarsa dokar wani rubutu ne da aka ɗauka a cikin wani yanayi na musamman, yanayin da Nijar bata saba ganin irinsa ba. Yana cewa:
Est-ce que vous considérez que quelqu'un qui prend les armes contre son pays
Ya ce kuna ɗaukar mutumin da ya ɗauki mataki ya yaƙi ƙasarsa, yana kai ma 'yan ƙasar farmaki yana hallaka su, ko kuma wanda yake kira ga manyan ƙasashen duniya da su kawo ma ƙasar shi hari, kuma a ce waɗannan mutane na jin kansu 'yan ƙasar nan? Ya ce yana tunanin a'a. Don haka wani matakin ma in an duba ba raba mutum da 'yancin zama ɗan ƙasa aka yi ba, shi ne ma da kanshi ya juya baya ya yi watsi da 'yancin shi na zama ɗan ƙasar. Ya ce akwai mutanen da ta dalilin irin laifuffukan da suke aikatawa bai dace su ci gaba da zama 'yan ƙasar Nijar ba. A cikin kasidar da ya gabatar, Dr. Hassan Bubakar, malamin bincike kuma tsohon ministan shari'a, ya bayyana cewa dokar mai lamba 2024-43 ta saɓawa ƙa'idar rashin kafin yake bayani kan tasirin irin wannan mataki ko abin da zai haifar ga ƙasar. Ya ce wani dalili ne zai kai ƙasa ta jefar da 'ya'yanta waje, kafin yake bayar da shawarar tattaunawa a matsayin hanya ɗaya tilo don samun zaman lafiya. Domin a cewarsa dokoki an yi su ne don mutane ba mutane don dokoki ba.
A gaida Cima'ila Isufu, idan muka sake komawa Najeriya, tsohon mataimakin shugaban ƙasar kuma jagoran 'yan adawa Alhaji Atiku Abubakar ya gargaɗi gwamnatin shugaba Tinubu da 'yan majalisar dokokin ƙasar su yi hattara kan batun sabuwar dokar harajin da ta janyo cece-kuce. Atiku ya ce dole ne a saurari ƙorafe-ƙorafen jama'ar Najeriya wanda ke nuna shakku kan wasu daga cikin abubuwan da dokar da ake zargin za ta fifita wasu yankuna ta ƙunsa. Batun dokar harajin dai na ci gaba da tada ƙura tun lokacin da aka gabatar da ita a gaban majalisar ƙasar. Ga rahoton Imam Saleh.
Cikin wani saƙo da jagoran 'yan adawar Najeriya Atiku Abubakar ya wallafa a shafinsa na X wato Twitter, ya ce dole ne gwamnatin shugaba Tinubu ta saurari ƙorafe-ƙorafen da 'yan ƙasar ke yi akan wannan batu, maimakon yin gaba-gaɗi ba tare da sauraron jama'a ba. Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa shi ne mai taimakawa Atikun ta fuskar watsa labarai.
Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa ta zona da gwamnonin ƙasa baki ɗaya su 36 suka tsefe a wannan al'amari. Suka fitar da matsaya cewa lallai wannan batu na haraji abu ne wanda bai fito da tsarin da zai taimaki al'umma ba har da suke ciki. Don haka shi ma mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya nuna cewa a saurari koken jama'a, tunda duk wannan abu da ake dimokuraɗiyyar nan ai jama'a ne suka kawo ta kuma su suke wannan zaɓe. Idan aka fahimci an kawo tsari waɗanda al'umma ba su karɓe shi ba, sai a haƙura da shi.
'Yan Najeriya da dama ne dai, ciki har da 'yan jam'iyyar APC ta shugaba Tinubu, ke ba da shawarar a tsahirta da wannan doka domin zurfafa bincike tukuna. To ko me yasa shugaban ya kafe kamar yadda wasu ke zargi? Abdulaziz Abdulaziz na ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaba Tinubun.
Ba na jin an yi adalci in an ce ya yi watsi da shawarar, domin ta majalisa ita ce a haƙu na ta duba wannan ƙuduri. Su gwamnoni da sauran masu waɗanda suke ganin kamar abin bai dace ba ko kuma akwai kurakurai suna iya miƙa koke-kokensu ga majalisa. Majalisa za ta iya dubawa, ko dai bata gamsu ba da hujjojinsu ta bar ƙudurin yadda yake ya zama doka, ko kuma ta yi gyare-gyaren ta mai da shi doka, ko kuma ma ta yi watsi da ƙudurin gaba ɗaya.
To sai dai duk da irin waɗannan kalamai, a cewar 'yan gwagwarmaya irin su Comrade Kabiru Sa'idu Dakata na ƙungiyar Kaja mai fafutukar tabbatar da adalci da daidaito a ƙasar, mai jiya ma ta yi ballantana yau.
Wannan yaudarar ita aka yi lokacin da za a cire tallafin man fetur, aka ce wasu mutane ƙalilan su suke amfana da tallafin man fetur, idan aka cire shi ba kowa zai shafa ba, a'a, za a yi amfani da kuɗaɗen da za a samu a gina tattalin arzikin Najeriya.
A samu a yi ayyuka. Har yanzu ba ayyukan da ake yi, abin da ake na ciwo basussuka har yanzu gwamnatin Tinubu bata daina ba. In dai tsarin gwamnatin demokaradiyya ake yi, to maganar harajin nan fadar shugaban ƙasa ta haƙura da ita.
Har yanzu dai fadar shugaban Najeriya na ganin cewa 'yan ƙasar da dama ba su ma fahimci abin da ita wannan doka ta ƙunsa ba, don haka ne ma suke mata gurguwar fahimta, in ji Abdulaziz Abdulaziz.
Idan mutum ba shi da ilimin abu, bai kamata a ce ya shiga cikinsa ba. To amma abin da yake faruwa yanzu kenan, yawanci mutane da yawa da ba su da ilimin abu ko kuma ba su karanta abun ba. Ni ban ji wani ƙwararre a harkar haraji wanda ya fito ya soki wannan dokar ba, ban ji ba.
To ko menene ra'ayin Comrade Kabiru Sa'idu Dakata game da wannan batu na rashin fahimtar dokar?
Waye a cikin majalisar wanda zai kirari ya bugi ƙirji ko a ɓangaren shugaban ƙasa da zai ce yana da ilimin da ya fi na 'yan Najeriya? Mutanen da ake takaddama wasu su ma ko secondary school ba su gama ba, ka zo ka rinka tunanin wai ni da kake shugabanta ka fi ni sanin abin da zai mun amfani. To shikenan, ba mu fahimta ba, amma dai mu ake so abin yayi wa amfani, to mun ce ba ma so.
Batun wannan dokar haraji dai ya taso ne yayin da 'yan Najeriya ke tsaka da fama da hauhawar farashin kayan masarufi da janye tallafin man fetur ya haifar. Wani abu da fadar shugaban ƙasar ke cewa halin da 'yan Najeriya ke ciki tamkar ana musu gyaran targaɗe ne, don haka su sha kuruminsu, da zarar gyara ya kammala sa taka kafar har ma su zura da gudu. Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga Abdu Halilu ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
A daidai lokacin hunturu na wannan shekara ta bana, a ƙasar Algeria ana sayar da kilogiram 1 na baƙin gawayi domin ɗumama ɗakuna a kan kuɗi euro 90 zuwa euro 100. Sai dai kuma a ƙasashen Turai kamar ƙasar Faransa ana sayar da kilogiram 1 na jan icce na ƙuna a kan euro 19 zuwa 23 kilogiram ɗaya. A ƙasar Senegal an yi shelar cewa a yanzu haka ana sayar da kilogiram 1 na ƙeƙasasshen farin wake a kan dalar sefa 1,860, kusan jikka 2 na dalar sefa. A Najeriya, 'yan kasuwa a garuruwan da ke bakin iyakokin ƙasar ɓangaren jamhuriyar Nijar na kuka da rashin ciniki, abin da suka halakanta da matsalar tsaro da ke hana abokan hulɗar kasuwancin nasu shigowa daga jamhuriyar Nijar domin sayan kayayyaki. Ridwan Sani Daɗin Kowa da ke garin Magama na ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina na ɗaya daga cikinsu.
Gaskiya cinikinmu ba irin na da ba ne ba, saboda da in ka ɗauko yanzu haka tsaye wannan da muke da kai da ba ta yiwuwa. To amma yanzu kaga zamani ake yi, sai dai in ɗan ya ɗan zo jefi jefi ake yin shi. Ciniki ya ragu sosai, ba irin na da ba. A da rana ɗaya muna iya cinikin da ya kai kamar miliyan 3, miliyan 2 da wani abu. To yanzu kuma kaga bai yiwuwa, sai dai a yan ɗaruruwa haka nan dai a tashi a gode ma. To na farko akwai dai matsalan tsaro da sauransu haka, bandit suna takura wa mutane, sannan su kansu mutanen abokan kasuwancin namu na Nijar da suna iya shigowa, amma kam yanzu bai yiwuwa shigowar saboda wannan matsalar tsaron.
Ma'aikatar ministan kasuwanci a ƙasar jamhuriyar Nijar ta umarci rufe wasu kantuna na ƙawa kuma irin na zamani guda tara da ke mai babban birnin ƙasar har na tsawon kwanaki 15 sabili da sun saba dokar kare masu sayi. Ana zargin masu wannan shaguna na ƙawa ne da taka doka da ta ƙayyade farashin buhun siminti a kowace jiha ta ƙasar da ma sauran wasu dokoki. Bayan kwanaki 15 na gyara hali, idan ba su gyara tafiyar su ba daidai da yadda ayar dokar kasuwanci ta ƙasar mai kare masu saye ta yi tanadi, za su fuskantar rufewa turub ta tsawon shekara 5 a nan gaba.
A gaida Abdu, ga kuma Muhammad Abdu da labarin wasanni.
To jama'a, barkanmu da hantsi, barkanmu da shiga cikin shirin. Tuna aka tantance ƙungiya 32 da za su yi tatabarza a FIFA Club World Cup da za a yi a Amurka daga 15 ga watan Yuni a baɗi. An zakulo dukkan zakarin da suka lashe kofin nahiyoyinsu, sannan aka auna kwazon wasu ƙungiyoyin da suka kai bante ta hanyar auna ƙoƙarinsu a kaka huɗu baya a fannin tamola. Real Madrid ce mai riƙe da na nahiyar Turai na 15 jimilla. A jiya Manchester United ta caskar Everton 4 babu ko da babbar gasar ta mola ta Ingila mako na 15 da suka gwabza Old Trafford. Wasan farko da sabon koci Ruben Amorim ya yi nasara a Premier kenan, ya zama na farko da ya ja ragamacin ƙwallo sama da biyu a wasan farko a gida a matakin koci. Ya fara da yin kunnen doki 1-1 gidan Ipswich Town a watan jiya, sannan ya nasara akan Bodo 3-2 a Europa League a Old Trafford. Wannan shine karan farko da United ta cudu babu ko ɗaya bana babbar gasar ta mola ta Ingila. Ita ko Aston Villa ta ci gaba da fuskantar tasgaro, ta yi wasa biyar a Premier ba tare da nasara ba, karo na takwas kenan a dukkan fafata da rashin cin wasa. A A jiya Chelsea ta dura mata ƙwallo 3-0 ko da Stamford Bridge. Nicolas Jackson da Enzo Fernandez da Cole Palmer ne suka ci mata ƙwallayen. Da wannan sakamakon Chelsea tana ta hukun teburi da maki 25, iri ɗaya da na Arsenal ta biyu wadda ta je ta sharara 5-2 a ragar West Ham United ranar Asabar. Ita kuwa Tottenham ta shi tekun nan doki 1-1 Fulham a gida. Ƙungiyar fararen Balbelu ta yi rashin nasara karo na takwas daga wasa 17 baya a karawar hamayya ta 'yan birnin London.
Sunana Yusuf Dadun Kabuga, mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. A gaskiya ba mu ji daɗin wannan wasan ba. Ya za a ce har filin wasa na Tottenham a zo mai rashin mai canja da mu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham? To yanzu ba mu iya cin irin su Fulham a gida ba, ya za mu je gidan Bournemouth mu iya samun nasara a kansu? Dole a yi duba na tsanaki a wannan ƙungiyar. Mai horarwa, mun san yanzu kana iya bacin ƙoƙarin ka. Matsalar mun daɗe muna faɗa daga Daniel Levy ce, amma kai me ya kamata a yi? Ange Postecoglou, shine ya kamata a ce ka ajiye mana Son Heung-min a waje kawai, ka dinga samun 'yan wasan da za su iya gyara. Ya rage naka, idan za ka gyara ka gyara, idan ba ka gyara ba mun dinga tafiya kenan, wata rana shida tsince mu a na 18 ko 19.
Yusuf Dadin Ka buga kenan, mai goyon bayan Tottenham fararen Balbelu. A jiya Liverpool ta kara jefa Pep Guardiola cikin gaganika bayan da ta doke Manchester City 2-0 ko da a Anfield. Kenan Liverpool ta ci gaba da zama ta ɗaya kan teburi, ta kuma baiwa City mai riƙe da kofin tazaran maki 11 tsakani, wadda take ta biyar da maki 23. Ƙungiyar Ita ta buga wasa bakwai a jera, dukan fafata ba tare da nasara ba da yin canjaras ɗaya daga ciki. Idan na shiga Spaniya kuwa, Real Madrid ta rage tazaran maki da yake tsakaninta da Barcelona, yanzu saura ɗaya kwal ya rage. A jiya Real Madrid ta doke Getafe 2-0 ko ɗaya wasan mako na 15. Kano Pillars ta je ta rashin nasara ɗaya mai ban haushi a gidan Rivers United a wasan mako na 15 a gasar Premier ta Najeriya a jiya. Hakan ya sa Rivers ta dare kan teburi, ta kuwa sai masu gida mai kwantan wasa tana ta 10. Wasu daga sakamakon wasannin da aka yi a jiya Lahadin: El Kanemi Warriors da Bayelsa suka tashi ɓaci. Ikorodu ta dura 4-1 a ragar Akwa United, da wanda Katsina ta yi nasara akan Sunshine da ci ɗaya mai ban haushi. Nasarawa United ta kwaso 3-2 a Heartland, da wanda Niger Tornadoes ta yi nasara akan Remo Stars 2-1. Ban rufe shirin da damban gargajiya ga lala ga rago. Jiya ma dai ba dambata ba tsakanin Dogo Mai Takwasara da Alhassan Shagon Bagon 'Yan Sanda. Mako 2 kenan da aka haɗa wasan na gasa, amma ba a fafata ba a gidan wasa da ke 'Yan Tifa, karamar hukumar Karuwa, jihar Nasarawa, Najeriya. Idris Umar Bambarewa shine shugaban ƙungiyar dambe ta ƙasar reshen jihar Nasarawa, ya sanar da BBC cewar mahaifiyar Dogo Mai Takwasara ce ta buƙaci ganin sa, shi yasa ba wasan ba. To sai dai a jiya an fafata ne tsakanin Alhassan da Dogon Dogon Mai Takwasara, kuma turmi biyu suka yi ba kisa, wasan ya kayatar matuƙa. Daga baya Ramadan ya ce a haƙura haka, amma Alhassan bai so hakan ba. Ga ƙarin bayani daga bakin Bambarewa.
Gaskiya hankalin Alhassan a tashe yake, saboda shi yana son damben. To amma ka san wanda suke tare da kai, idan suka ce ka yi haƙuri, ya kamata ka yi haƙuri. Saboda shi harkar jama'a, mutum ba shi kada yake abu ba, dole sai da wanda suke baka shawara.
Idris Bambarewa kenan, sarkin yaƙin masu gidajen damba a Najeriya. Dogon Dogon Mai Takwasara gura ma da ya murna da kwazon da a damban.
Shi ya san wanda annan yanzu akwai ɗaya kan shi ya sani, shi ma ya san wahalar da annan.
Eh, amma turmi biyu aka bari ya ce a dawo a ci gaba.
A eh mana, to ai kuma ciyaman ne ya ce a bar damba haka na, saboda ai ba damban kuɗi ne muke ba. A ta kuma a ka'ida in dai ba damban kuɗi ake ba, da an turmi biyu za a raba. Kuma shi ya san ba tsoro ne duka ba, ya sani ba tun yanzu ba.
Eh, kamar kowa yana ganin wannan damban da kake kana kare martaban mai gidanka ne, tunda Alasan ya bige ai mai gidanka.
Ya buge mai gidana, amma kuma shi ma yana buge shi, ya sani. Kuma yanzu neman fansa ne ya zo, kuma aka ta kara bai Allah ne ya bai kawo ta ba. Amma kulba da dai in dai ana nan, Allah ya yarda sai ya kara dama.
Dogon Dogon Mai Takwasara kenan gura mada. To ko mai Alasan zai ce dangane da dambensa da dan gura madan?
Kawai kaddara ce bata zo ba. Bata zo ko ya kara, ka san ya bige ni, ya bige ni a cikin gari. To kawai kaddara ne bata zo ya kara mun ba ko in rama.
Wasu na ganin cewa damban ma cikin fushi kai, shi yasa baka ji daɗin wasan ba.
Ya ba zancen fushi. Ai dan ba dole in zaka yi dan ba ka sa confidence, ka sa zuciyan zaka yi. Zan yi dan bane ina yi tsib tsib kamar mace. Ai zan sa zan yi abu ne da jikina kazar kazar. In ka ga yana haka ba ai fushi ba ne. Ko mai gida nan yana dan ba ba hankali yake ba, da ƙarfi yake dan shi, da ƙarfin ka zaka yi dan ba ka yi dan ba da ƙarfin ka.
To amma an yi turmi biyu an ce ya isa, amma kai ka nace sai an ci gaba.
Eh mana, wayan fawwala wa Allah, in Allah ya kawo kisa a gaba za ta iya zuwa. Kuma ina jin damban a jikina na iya na kawo zan kawo shi.
To me zaka ce mai gidansa ga fi karfinsa, amma shi a ce ya fi ƙarfin ka?
Ba ɗan da ya fi ƙarfi na, da dai kawai ka yi iya naka.
Alhassan Shagon Bagon 'Yan Sanda kenan daga Jamus. Kai ga 'yan dambe, rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
To a gaida Muhammad Abdu da Umaima Sani Abdulmumin da Daniel Ochai. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan BBC.